ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa yinin 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1016 ko? 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi ne 4 ga wata kenan ko 5? Eh? 6 ga watan 3, 2026. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Ba bai kura ne ba. Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون.
To, kamar yadda muka ji a jiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen kissar Annabi Yusuf a wannan sura. Wata kuma kissa ce da aka tare ta a guri ɗaya cikin wannan sura, ba kamar sauran kissoshin wasu annabawan ba da aka rarraba su a gurare daban-daban. Ita gaba ɗaya aka tattara ta aka yi ta a cikin sura ɗaya, Suratu Yusuf. Amma dai inda muka kwana ɗin abubuwa ne na wa'aztuwa tare tattare da mu a yau sosai, musamman irin yafiya da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi, da kuma irin kalmomin da ya amfani da su don nuna cewar komai daga Allah ne, har ike cewa wa ja'a bikum minal badawi, ce Allah ya kyautata min da ya kawo ku daga ƙauye. Bai ce ya kawo ku daga, ya fito da ku daga halin yin wannan kullum kuna tura a je a muku abinci ko kaza ba, sai ce kawai ku Allah ya kawo mun ku, shi kyautata da Allah ya kawo mun ku daga ƙauye. Sannan ice kada hasana bi, bai ce a hasana bikum ba, sai ya ɗauka ni'imar ta zuwansu shi Allah iwa ba su ba, domin ko da ba iyayensa ba ne bai kamata musu gorin ni'ima ba, ballantane iyayensa, ko da ma waye ballantane iyayensa, sai danganta abin cewar ni'imar ni Allah iwa. To duk wani abin kwaikwayo ne a gare mu. Sannan ya zo ya ce, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yake cewa iz akhrajani min as-sijni, ya fitar da ni daga kurkuku. Matsalar da ba san ma yayi sha faɗa ta ba, ya tsallake wacce su suka sabbaba ta, hatta shiga kurkukun ai duk su ne asali. Dan da ba su ɗauke shi sun je sun wurga shi a rijiya ba, ina abin da ya same shi har izamo ya same shi har ize ko ba da shiga kurkuku. Kawai sai an ɓaci matsalar da ba su santa ba, saboda kawaici da nuna cewa eh ya yafe musu. Duk wani abin darasi ne a gunmu na cewar ko me ya faru ka yafiya ta gaba ɗaya. Sannan ko ba za su ji kunya ba. Da ya ce ya fitar, na gode Allah ya kyautata mu, fitar da ni daga rijiya.
Yanzu ne za su ji ba daɗi abin da suka masa, to kawai sai ya tsallake. Sannan ya ce min ba da an nazaga shaytanu baini wa baini ikhwati, bayan shaytan ya sa barna tsakanina da ku, sai nuna kamar matsalar ta shaytan da shi da su ne gaba ɗaya suka haɗu da ita, bayan ko babu ruwansa ko, amma saboda kawaici da nuna cewar yadda ake mu'amala da yafiya, kuma ga dama fa ta samu. Duk wannan ga dama, kun ga yanzu ƙololuwar dama ce kana kan kujerar mulki, to a kanta ike ta shugaban ƙasa, amma duk sai ike wannan, ike nuna ce musu shaiɗan ne ya shiga tsakaninmu da ku. To sai ce inna rabbi latifun lima yasha, Ubangiji na mai tausayawa ne, mai tausasawa ne, na nuna cewar duk in ka shiga wani ƙangi, Allah yana yaye maka wata ran ka samu wata ɗaukaka. To, a har ila yau dai a darasinmu na jiya mun ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yawancin mafiya yawan duniya ba sa yarda su imani, komai yadda ka so su imani, ko kai annabi ko wani mai da'awa ɗan kishin addini da kiran mutane da musu kaza, ba ai Allah ya ce to a gaya masa duk yadda ya so mafiya yawan mutane ba za su imani ba. Har Allah ya ce hatta matsalar da take sa a kasa imani ba ɗora musu ita ba, amma kawai saboda yawancin mutane ba sa imani, ba sa yi, ba ce su kawo lada ba. Allah ya ce ga ma tas'aluhum alaihi min ajr, ba ka tambaye su lada ba, amma duk da haka sun kasa zuwa su imani, saboda yadda ɗan adam ina da san abun hannunsa, balle a ce ai ba za ka yi imani ba sai ka kawo kaza. Kaga hanyar ɓata ma ita za ka ga ana ta kashe kuɗi a kanta. Dubi masu aƙidu irin kamar Shi'a ko aƙidu irin su ko Kiristanci, kaga irin su masu yadda suke bautawa addinin, su suke wahala da addinin kuma a banza. Amma musulunci ba haka ba ne. An ce su Kiristoci ko coci ka ga mutum yayi shi masana'anta yi gun samun kuɗi. Muka mutum ya mutu ya masallaci kawai yayi ne saboda Allah, ko al'umma su haɗu su yi, ko mutum ɗaya ya haɗu duk yayi ne saboda Allah. Ba wannan zai ce ka zo ka kawo bai ko kaza, ka ajiye kaza kafin ka shiga ko in ka shiga. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga mana cewar da yawa akwai ayoyi a sammai da ƙasai, mutan duniyar nan suna ta ganin su da suke nuna Allah ɗaya ne, shi kaɗai za a bauta, amma sai su kau da kai su yi kamar ba su gansu ba. To kuma wannan kafa hujja ne. Yasa wata yar Allah ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu ta nuna musu ayoyin a sassan duniya, hujjar da za ta nuna Allah ɗaya ne, shi kaɗai za a bautawa, har a karan kansu, wa fi anfusihim, a karan kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana cewar addinin nan ko alqur'ani ko annabi sai ya bayyana lalle shi ne gaskiya. Duk yadda za mu musu kafa musu hujja sai mun kafa musu, kuma gashi an kafa kowa hujja, sai dai mutum ya ƙi da gangan iki ce ba zai shi sa ba. Ranar alkiyama an tura su wuta, sai a sa mala'iku su musu wasu tambaya ta ban haushi, alam ya'tikum nadhir? Ya haka, ya haka, wai ku ya haka kawai mai wa'azi da gargaɗi bai je muku ba ne na cewar ga wannan ranar ashe za ku shiga wuta? Qalu bala qad ja'ana nadhir, su ce ƙwarai kuwa wallahi masu wa'azi sun je mana. Fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, sai muka ƙaryata, ka ce zance ne, ka ce ba abin da Allah ya saukar na gaskiya na alƙur'ani. To shikenan, to wadare ku, Allah ya kare mu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yanzu yake gamar ayar da malai karanta, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, yanzu dake ciki amala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka ce musu ya kai manzon Allah, wannan al'amari na alƙur'ani ko na wannan addini shine hanya ta, shine hanya ta ɗoɗar ta gaskiya. Ad'u ila Allah, ina kira da wa'azi zuwa a zo a kaɗaita Allah shi kaɗai. Annabi shi manzon Allah ne.
Ala basiratin, akan hujja da ilimi da hujja, da ilimi ko ka ce da hujja, duk ɗaya ne. Ba haka da ka ake ba. Komai aka gaya masa an ga maka hujjar da aka gaya maka Allah ɗaya ne, shi ya cancanta abota ma, ba za ka iya lissafa hujjar da a jiki a idan ka kaɗai, ba za ka iya lissafe hujjar da take nuna maka Allah ɗaya ba ne. A idan ka ɗaya kawai, a shekan iska ɗaya ba za ta iya lissafe maka hujjojin da suke nuna Allah ɗaya ba ne. Shekan numfashi ɗaya, to ballanta ne a fita sauran abubuwa. Ana haka nake ni, iji Allah yake ga mana, annabi ka faɗa haka, ana ni wa man taba'ani, da duk wanda yake bi na, yake bin sawuna da yadda abin da na zo da shi, aka haka yake kira. Ba a kira akan girmama kai ko mutunta kai ko a girmama ni ko ka a'a, kawai bin Allah da ni da wanda suke tare da ni haka suke muke kira abu Allah shi kadai. Duk wanda ba irin wannan yake ba, to kira yake ga ƙarya ko kira yake don gina kansa, na a girmama, don girmama kansa. Duk wanda baya kira ga Allah da abu Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wallahi ba kira yake na gaskiya ba, kira yake na ƙarya. Ina so ya taimaki wata ƙarya ne, ko wani sharri kulle yake kira a kansa, ko kuma so yake ya girmama shi shi. Wa subhanallah, tsarkin Allah ya tabbata ga duk wani abu da bai dace ba, duk wani abu da bai dace da Allah subhanahu ta'ala ba, duk wata siffa ta na ƙasa, duk wata kasawa, Allah ya tsarkaka daga barin ta, bashi da ita. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bana cikin mushrikai kwata kwata, bana cikin su. Allah ya samu dace. Kul hadhi ko wa ma arsalna, an karanta? Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihim, ko ba mu aika kafin ka wani manzo ba, ba mu aika kafin ka mu aika wani kafin ka can a baya, ba mu aika wani manzo ba illa rijala, sai maza. Ba mu aika wani manzo a gabanin ka can in ba maza ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana wannan kariyar ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda masu cewa laula unzila alaihi malak, me yasa ba za a sauka musu da mala'iku ba, me yasa ba za a sauka, kuma me yasa ma sai ba za a sauka da wannan ike ya fi mu ba, mu ba irin cikin mu ba da sauransu. Sai Allah ya ce to ai tun a baya can mu taɓa sauka aika kowa ba cikin manzan da za mu tura sai mazaji, sai a maza. Wannan ke nuna cewar ba annabiya ma mace, ba annabiya mace. Wannan kuma saboda wata hikima da Allah shi ya sani, sannan wataƙila ma da malamai za su iya sani, mai hankali ba zai iya ganowa, da hankali zai iya ganowa. Yanzu ko misali a ce, ko a ce tana limanci tana kuɗuba, sai al'ada ta tsinke mata, ya za a yi? An samu matsala. To abubuwan hikimomin ba za su kirgu ba. Eh, saboda me? To kaji ko matsaloli ba za su lissafu ba. Saboda haka sannan ba mu aiko mala'ika da suke cewa me yasa ba a turo mala'ika ba ya zamo manzan. Ba a turo mala'ika saboda ai ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam ya fi fahimtar maganar wanda ya saba da shi. Yanzu ko da yanzu ka ba a nan a turo wani mutumin China izo, kuma duk nan mu Hausawa ne, ya zauna kan kujera yana tafsiri da Chinanci, ba irin launinmu ba, ba irin yarenmu ba. Ai ka gani kawai sai dai ibargada ta tashi. Amma suna sani sai su ce wai me yasa ba a turo mala'ika ba, me yasa ba a turo mala'ika ba? Saboda Allah subhanahu wataala yana turo mutane tun da shi alhakimu ne, sai ya turo mutane mutumin da ifi cancanta da in ya fahimta, in ya faɗa za su gane, kuma sun san shi ciki da bai, tare suka tashi da shi, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa.
Ba wani abu da zai ɓoye musu, su ma ya san al'adarsu, ba abin da za su ɓoye masa. To zai fi jin daɗi, su ma masu son karɓar gaskiya za su fi jin daɗi a gare su, a karɓar gaskiya a gunsa. Isa Allah yake cewa ba mu aika wani manzo ba kafin ka, ba mu aikawa wani manzo kafin ka face daga mazaje. Nuhi ilaihim, Allah ya ce miyo wahayi zuwa gare su, min ahalil qura, kuma cikin ƴan ƙauyen birane. Ba a turo ƴan ƙauye, ƴan birni za a turo, ƴan gaye wanda suka san birni, suke waye, suka wayewa ta ma'ana, suka san mu'amalar mutane. Amma ɗan ƙauye akwai matsala da yawa, wasu abubuwa bai saba da mutane ba, ga wauta, ga bai saba da hulɗa da mutane ba, intanet ɗin ma bai iya amfani da ita sosai ba. Shi ka ɗan birni ya iya komai, ya iya hulɗa da mutane, ya saba da, ya iya yarurruka ma ƙila. Bayan Hausa ƙila ya iya Turanci, yana jin ɗan, yana ɗan kama Chinanci sama-sama, ya dai ɗan saba sosai. Amma ka ɗauko ɗan ƙauye ka ce shi za ka a nuna ya zo ga mutane, wauta ma wani lokacin ta ishe shi. Ya wata wautar duk sai ruguza abin da aka turo shi da shi. Misali Allah ce, ɗan birni wayayye. Da wannan za mu gane cewa ashe addinin Musulunci in dai wayewa mai ma'ana ce wacce za ta ba mutum alkhairi a duniya, ta ba mutum alkhairi gobe kiyama, to Musulunci wayayye ne. Addinin Musulunci ba ɗan ƙauyen addini ba ne. In kaga Musulunci ya ƙi abu, to ba wayewa ba ce, daƙiƙanci ne, dabbanci ne kawai a ciki. Kai ne kake ganin sa wayewa, amma dabbanci ne wallahi. Kai ƙara ma dabba, ƙara dabba. Saboda haka ba wayewa ba ne mutum ya zo don ya samu wani mukami ko ya samu wani riƙa nan noƙiya shi ba shi kana ce ya cika zafin addini. Wannan daƙiƙanci ne, wauta ce wannan da rashin sanin kimar addini. Mai aikin banza ma bai ji kunyar ɓoyewa ba, sai kai da ka sai da hujja kake mai aikin kirki. Saboda haka sai shi sa Allah ke cewa muna mun aiko cikin wani sahayi cikin 'yan birni. Sai Allah ya ce akai kamar challenging ɗin waɗanda suka ƙi imani. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin ba za su tafi su zaga a bayan duniya ba, fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, kaka ƙarshen waɗanda suka gabace su ta kare da suka ƙi imani. Su duba mana, su tashi su zaga duniya, su kallon ƙarshen wanda suka ƙaryata annabawa, ya suka kwashe, ya suka ƙare. To kun ga wata hujjar ko? Kun gani yanzu a ce tafiya, in an ce tafiya ƙara dama da sauƙin rashin tsaro, kuma da saurin ba tsadan fetur da sauransu, ba tsadan abun hawa, za ka iya doguwar tafiya. Amma ko a da aka ce ka tashi yanzu ka tafi, musamman irin waɗannan abubuwa gunda aka halaka mutanen nan Sharqul Awsat, ko da ba a yaƙin nan, wannan Gabas ta Tsakiya, yawancin duk waɗannan tarihin yana nan gurin. Ashe ka tafi don ka je ka gano, ai wahala ne. Ta sai ga hujja, kawai sai kai Google. Kila inda kyakkyawan network ma a data ₦100 cikin sakan 2 zai ta nuna maka gurin. Kaga ka aka kwashe, ka aka halaka waɗanda suka ƙi bin imani. Allah yana ta wannan talentin a cikin Alƙur'ani. Akwai gunda Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi, ba za su tafi su duba a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, su ga kaka wannan ƙarshen wanda suka gabace su ya ƙare. Allah ce dammara Allahu alaihim, mun darkake su, walil kafirin amsaluha, wannan kafiran su ma har irin haka za a musu. Ko ma na yanzu kafiran masu yakar addini, masu kin abu, masu hana abu Allah, Allah ce yadda aka waɗancan haka za a yi musu. Ko da zai zama da bambancin irin azabar ta halakawar, to dai sai an ga bayansu, sai Allah ya ga bayansu. Su waye su? To kaga yanzu duk wannan shi sa nake cewa technology ce hujja ce a kanmu. Yanzu ne sai kai gogulin ka gani. In ma wani shakku kake yanzu nan da ka buga cewa kana so ka ga ina aka halaka Adawa, sai ka ga abin ka. Bai tarihin su ko da wani yare kuma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala darul akhirati khair, Ba fa kuma sani lalle fa gidan lahira, ita Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ji wannan nasiha daga Allah, shi ya fi alkhairi. Gidan lahira shi ya fi alkhairi. Duk abin da zai sa ka kare ka samu alkhairin lahira, Allah yake gaya mana shi ya fi alkhairi, wallahi kai. Duk abin da zai zama maka matsala a gidan lahira, wallahi ka kiyaye shi, tunda Allah ya ce shi ya fi wani alherin ma sai zo da shi ga na kira. Wala darul akhiratu khairun, lalle gidan lahira shi ya fi wani irin alkhairi da ba wanda ya san irin yawan girman alkhairin da yawansa sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Lillazina taqaw, amma fa ga wanda suka yi taqawa, wanda suka tsara dokokin Allah, to a gidan lahira ya fi alheri gare su. Afala ta'qilu, shin ba ku hankalci haka, ku fahimci haka ba? Ku fahimci duk wannan bayani da Allah subhanahu wataala yake yi. Allah ya sa mu dace. Hatta idza stay'asa rusul.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
A wannan aya yana Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna mana cewar wani lokaci Allah yana ƙyale gaskiya da ya aiko da ita, ai ta ba ta wahala. Kaga kamar ƙaryar ce take da ƙarfi ko da hujja, amma ba don komai ba, saboda ya ƙara ladan su masu riƙe da gaskiyar, ya ƙara nauyin zunubin su masu yaƙar gaskiyar. Wani lokaci sai kaga har wani ƙarya ta zo ta yi wani yunƙuri na kamar murƙushe gaskiyar. Duk Allah ina iya haka. Yasa za ka ji wani abu Allah ya ce, "Wa umli lahum," ina musu jinkiri ne, inna kaidi matin. Duk wani abin da suke, Allah ce jinkiri nake saboda tanadin da na yi musu, mummunan tanadi yana da tsananin ƙarfin da ba za su iya tsallake shi ba. An kai musu shiri, wata ta lalace kawai. Yasa a wani Allah ce, "Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida." To irin haka ne har za ka ga an yi jinkiri wani lokaci har annabawan da aka aiko za su ga to ya abu ike ne, sun ga jinkirin zuwan taimakon Allah. Shi Allah zai gaya mana a wannan aya. Allah ya ce hatta idza stai'asar rusul, har yayin da manzanni suka yanke ƙauna, wazannu, suka zaci, annahum, lalle su, qad kuzibu, suka zaci lalle su. To wannan qad kuzibu ɗin nan akwai ƙira'a biyu. Bari in faɗi masu ƙira'ar, sannan kuma mu ga me za mu iya fassara akan mai ma'anar wannan ƙira'a. Cikin ƙari'a bakwai akwai Kufawa, Asim, Hamza da Kisa'i suna karantawa a hatta idza stai'asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu, kuzibu. Na jin shine ana rubuce a cikin kusan duk Qur'an da suke nan, kuzibu, babu tashdidi akan zalun ɗin. Akwai sauran Nafi, Ibn Kasir, Ibn Amir, Abu Amr, su kuma suna karantawa hatta idza stai'asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu, kuzibu, kan zalun ɗin akwai tashdid, akwai shadda. An gane? Yawanci tunda Hafsu ne duk za ku ga babu shadda akan zalun, qad kuzibu kawai akai. Tunda duk yawancin Qur'anan nan Hafsu ne. Na san kila ko akwai kila Warshu, masu Warshu za su ga qad kuzibu. To sai in a ƙira'ar Kufawa ne, malamai suka ce yadda abin yake, har lokacin da manzanni suka yanke ƙauna, wazannu suka zaci, annahum, su mutanen da aka aiko musu suka zaci qad kuzibu, ko annabawa ma ƙarya suka musu. An ƙaryata annabawan ne kawai, ba gaskiya ba ne abin da suka zo musu da shi. An gane? Faja kawai suna ci wannan tunanin, ja'ahum nasruna. Allah ce kawai sai ga taimakon mu ya zo musu.
Fanunjiya man nasha, sai mu tsere da muka wanda muka so, shine wanda imani da annabawan nasu da kuma waɗanda suka bi annabawan, sai mu tsere da su duk rintsi. Shine Allah ya ce fanunjiya man nasha, za su ga jinkiri. Shi yasa muka na fara cewar aya tana nuna cewa gaskiya wani lokaci Allah yana jinkirin taimaka mata, amma kamar wata talala ikewa masu faɗa da ita, har sai annabawan sun zaci cewar kamar ma ba za a taimake su ba. Allah ya ce kaɗan sai ga taimakon mu, sai mu tserar da, ma'ana sai azaba ta zo, sai mu tserar da annabawan da wanda suka yi imani, ko kuma in ba annabawan sai mu tserar da masu imanin zunzurutu su kaɗai. Allah ce wala yuraddu ba'suna 'ala alqawmil mujrimin, ba wanda ya sai mai da azaban mu daga kan mujrimai, mutane mujrimai in ta zo, ba wanda ya sai juyar da ita, ba wanda ya sai juyar da ita. Allah ya sa mu dace. Hatta idza stai'asa rusul wa zannu annahum qad kuzzibu, su kuma har sai manzannin sun yanke ƙauna, wa zannu sun zaci annahum su annabawan, kaga wancan su wanda aka aikowa lamirin sai koma su, wannan ku annahum su annabawan qad kuzzibu, ko mutanen da aka mutanen su sun karyata su ne, ba su yarda da abin da suka zo musu da shi ba ne, sun ce kawai annabta ta ƙarya ce, ma'ana mutanen da suka zo suke musu wa'azin sun karyata su. Ja'ahum nasra, annabawan suna cin wannan tunanin kawai Allah ce sai taimakon mu ya zo musu. Kaga aya can kuma inda Allah yake faɗa cikin suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massahum ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzulu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Har sai manzon ya ce da shi da duk wanda suka yi imani da shi sai sun ga kai to yaushe Allah zai taimake mu ne. Allah ya ce ku saurara, ai taimakon Allah yana nan gab, ina nan kusa. Saboda ganin nawar kamar kawo taimakon, ana ganin jinkirin kawo taimakon daga Allah, har sai annabi ya iya faɗa haka da shi da masu imani tare da shi. To Allah yana wa gaskiya haka, kaga kama ba ruwansa da ita, amma wata talala so ike ƙara ƙarfafar ta, sai bari sai kowa ya gaba mata ca, sai ta fito kawai ta shura kowa. Sun ce daga cikin can bayani da aka yi, an fi aiko 'yan ƙauye, ai ba a aiko 'yan ƙauye a manzanni da sauran abubuwa, saboda albarkacin birni na mu'amala da mutane. Kamar da na ce, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini da yake mu'amala da mutane, yake haƙuri da cutarwarsu, ya fi wanda yake can ƙauye ɗaya ba ruwansa da kowa, ba ya jure cutarwarsu. Kana cin mutane, kana hulɗa, za ka yi haƙuri da su cuce ka, kai ba za ka cuce su ba, amma kai za ka haƙuri su cuce ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fi alkhairi bisa ga wanda shi ba san shiga mutane, mutane yanzu kar su cuce ni, ni ba zan iya haƙuri ba. To Allah ya ce wannan da zai haƙuri din ya fi su. To kuɗan birni shi ke cuɗanya da mutane, ya iya hulɗa da mutane, saboda haka ya iya haƙuri da zama da mutane. Yasa ko annabi sai a turo shi. Allah tabaraka wa ta'ala ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allahu akbar. Sura ta zo ƙarshe, sai Allah ce haƙiƙa a cikin ƙissoshin nan nasu, su annabawa da mabiyansu, ko a cikin ƙissoshin nan in an ɗauka iya wannan surar na Annabi Yusuf da ‘yan uwansa da babansa da mahaifansa, Allah ya ce ibratun, akwai abun izina, akwai abun wasuwa li ulil albab, ba ga masu hankali. Ko a duk cikin kissoshin da Allah ya aiko cikin Alƙur'ani da annabawa da mutanensu, akwai abun wasuwa ga mai hankali. Ko kuma a cikin kissoshin wannan ta Annabi Yusuf ɗin nan da shi da ‘yan uwansa da mahaifansa, akwai abun wasuwa sosai da ulil albab, ga wanda yake da hankali. Ko duka biyu za ta iya ɗauka, kowane zai iya ɗauka. Sannan ulil albab ɗin mai hankali, mutumin kirki da mai hankali ma mara kirki. Ana samun mutum ina da ɗan hankali amma bai da kirki. To duk akwai izina a ciki. Shi mai hankali mai kirki zai kalli abun nan gaskiya lallai akwai abun izina cewa lallai ka bi Allah, ko ma da za ka sha wuya za ka kai gaci, alheri wata ina tafe.
Ji Annabi Yusuf wahalar da ya sha, yau ga abin da ya koma, kuma ga abin da ya zo ya cika har lahira. Tunda a baya mun yi wal ajrul akhirati khairul lil ladzina yattaqun. To kai ma ka lura da haka. Sannan mai hankali wanda yake mai masharranci, mai aikata shari, shi ma zai ga cewa ashe in mutum aikin shari ne lamarinsa ba ya karewa a lafiya. Sai in yana da rabo ne ma zai kare da tuba, amma in ba haka ba, ba zai kare da lafiya ba, ba tuban kuma ije ya haɗu da musiba. Sai Allah ya ce ma kana hadisan yuftara, Qur'an nan ko littafin nan bai kasance zance ne yuftara da aka kirkire shi ba, ba zance ne na kirkira ba, ba kakakun labarai ba ne. Allah ce ma kana hadisan yuftara, wallahi ba zance ne na kirkira ba, walakin sai dai ko walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi, sai dai ya kasance Qur'anin nan ya zo ne da bayani wanda yake gasgata littattafan da suka gabace shi. Duk littafin da Allah ya saukar a baya, Alƙur'ani ya zo ya gasgata su. In dai littafi Allah ne ya saukar da shi a baya, to Ƙur'ani da izo ya sake gasgata su ne. In ya so da shi, shi Ƙur'anin kindin ne, abinda duk suka zo da shi musamman na kaɗaita Allah, sai izo da sai shi ma zai ɗauko shi, sai ƙara ininninka abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah, ya ɗauko nasu ya ƙara. Abin da ya shafi shari'a, yi kaza bar kaza, saboda albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in shari'a tana da tsanani tasu can, sai a sassauta mana, ko ma a ce mu banda mu, sai a mana tamu daban mai sauƙi. Yanzu kamar da irin ina ji ko Yahuda ne, in mutum ya fitsari sai dai ka sa reza ka yanke in ya taɓa ka. In fitsari ya tsalle maka sai dai ka sa reza ka kankare. To yanzu dan Allah aka ce yanzu sai in fitsari ya tsalle maka sai dai ka sa ko riga aka ce ka yanke, ɗan adam ɗin yanzu ba zai iya ba. Ba ma jikin ba, ko rigun aka ce ka yanke rigar, ka ga dai yawan rigunan ka. To sai aka canza mana mu, aka ce kawai mu sa ruwa. Da irin waɗannan abubuwa, wacce ba aka ga ta yi tsanani sai a shafe mana ita kawai a ce mu ban da mu. To Ƙur'ani duk ya ƙunshi haka. Yasa Allah ce ya zo ya gasgata littattafan da ya gabace mu, ya kawo wasu sababbin shari'o'in wanda suke fi waɗancan sauƙi, sannan abin da yake na tauhidi kuma ya zo ya ƙara shi abin nan, ya ƙara shi. Wa huda wa tafsila kulli shay'in, ko wa tafsila kulli shay'in, kuma Alƙur'ani yana bayanin komai, duk abin da ɗan adam yake da buƙata na rayuwa ta yadda zai bi Allah, bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi ibadarsa, yi mu'amalolinsa, komai ina bayani, haɗe da shi da hadisi, komai yana bayani filla filla fa. Kun ga Allah ta yi tafsir filla filla. Wallahi in kaga baka gane ba, kai ne baka, kai ne, sai dai ƙarya kake ma. Allah kuwa. Wallahi sai dai ƙarya, ba wanda ba zai gane shi ba, ko kuma ka samu wanda zai maka bayanin ba. Wa hudan, kuma shirya ne, saboda abin da ya kunsa a cikinsa na ilimi zai sa ka shiryu in kana ilimi. Kun ga Alƙur'ani Allah ya kira shi shirya. Nan ice shiryar ita ce za ka samu in kana karanta shi, kana aiki da abin da yake cinsa, kana sauraron bayaninsa da ake yi na tafsirinsa da shi da hadisi, to za ka samu shirya. Ma'ana daga nan za ka sami ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Shi kenan sai ka samu shirya, ka samu yadda za ka yi komai cikin sanin ya kamata. Ba za a ganka a kai can a rayuwa ba, ba za ka yi wani abu a ce wadaran wane ba, me yasa yake haka? Saboda kai ilimin Alkur'ani da hadisi kana aiki da shi, saboda haka komai sai ya nuna ma, ko kana bacci ne sai ya nuna maka yadda ya kamata ka yi, ko a ina kake, ballanta dai kana masallaci, ko a kasuwa kake, sai Qur'ani da hadisi sun gama ya kamata ka yi, ko a ofis kake, ko a gona kake, sai an gama ya kamata ka yi. To ko duk wanda zai bi abin da Alkur'ani da hadisi yake, wallahi ba zai kuskure ba, wallahi ba zai ga kai ta ba.
Ba zai kuskure ba, ba zai kuma ga kaica ba, la duniya wala lahira. Shi sa ma aya gaba Allah ya ce wa rahama, da rahama. Shi kuma sakamakon kashin kana yin abin da Allah ya ce, to shikenan sai ka samu rahama, sai ka samu lada, da kuma samun ladan nan da na abin da kai da Alkur'ani da hadisi, shi zai baka dama ka samu rahamar Allah ta duniya da ta lahira. Kullum duk wani abu mu riƙa kawo shi duniya da lahira. In dai mutum ya yi imani da Allah subhanahu wataala, yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alherin da Allah zai masa duniya da lahira. Mu daina ɗauka in ka bi Allah shikenan wahala za ka sha a duniya. Wallahi ba za ka sha wahala ba. Musamman ku matasan nan, kun san ina son ku sosai. Wallahi ina son ku. Wallahi ku dage. Wallahi babu wani, in dai kuka riƙe wannan addinin da kaɗaita Allah da biya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyya ta addini, wallahi ba wata wahala da za ku sha. Za ku ga yadda za ku sha mamaki. Ko mun mutu sai kun faɗa, sai kun mana addu'a kun ce Allah ya ji kanmu, mun dama mun faɗa. Wallahi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, duk wani kyakkyawan aiki a mata ko maza, wa huwa mu'min, in dai kana kaɗaita Allah baka shirka, kai dai kake yi shirka. Akwai matsala in kana shirka, rumfa ma da za ka yi ba wata tsiya ba sai ka je wajen boka. Ɗan jarin ka da fi 500,000 ba sai ka a kansa sai ka je wajen boka. A wannan za ka samu matsala kawai. Ya ma samu. Sai dai in ya tuba. Kawai kana kaɗaita Allah, ca Allah kamar sharaɗi ya kafa, ba kamar sharaɗi ya kafa, da sharaɗin mutum yana mumini. Duk wani kyakkyawan aiki, kyakkyawan aiki shine wanda aka yi shi dan Allah, aka yi yadda Annabi ya ce. Mutum yana kaɗaita Allah baya shirka, to ga abin da Allah ya ce sharaɗin, cikon bayanin sharaɗin. Ka cika sharaɗi? Sai Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Lallai lallai ne sai mun raya shi wanda i haka rayuwa mai daɗi. Kuma Allah ne yake faɗa haka. Kuma wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai baka labari kamar masani. Kai baka san rayuwa mai daɗi ba. Ka daina ɗauka kuɗi ne shine rayuwa mai daɗi. Ka daina ɗauka mulki shine rayuwa mai daɗi. Wallahi ba fitina ma da ta huce su. Ai rayuwa mai daɗi ita ce wacce Allah subhanahu wataala ya faɗa. Yace falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra sabara fa kana khairan lah. Shine kawai rayuwa mai daɗi. Kuma Allah ya yi wa ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, da bin Allah subhanahu wataala da zikirin Allah da shi zuciya take nutsuwa. Duk abin da zaka samu a duniya zuciyarka bata nutsu ba, aikin banza ne. Kuma zaka iya samun mulkin duniyar nan zuciyarka ba nutsuwa. Zaka iya samun kai ne lamba ɗaya a kuɗi a duniya, Allah ya hana maka nutsuwar zuciya. Kuma in dai ba zuciya ce ta nutsu ba, wallahi suna ne zaman lafiya. Suna ne. Kai dai kawai ka ga mutum. Wace da ma'aguje gafarta mala. Ce kai dai ka ga mutum. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ce da qaumin yu'minun, duk wani alheri masu gane shi, masu yadda da shi, masu imani da shi, masu aikata abin da ake faɗa ɗin nan, sai dai ga mutane kaɗai mu'minai. Su ne kaɗai. Wani ba mumini ba, wallahi wannan zai da kasan ana hira haka zai ji in ma ya saurara. Amma in mumini ne, Allah ce shi zai amfana. In kaga bai amfane ka ba, to ka caji imaninka. In dai kaga ana karanta Alkur'ani baya amfana ka, dan Allah ne maka nasiha, ka caji imaninka. Amma in dai kana da imani ana karanta Alkur'ani, ana karanta maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka ga yadda zai caje imaninka. Allah ya sa mu dace. Sura ta ƙare, Suratu Yusuf ko? A yanzu nan muka yi wani guri inda Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissar su ko ta Annabi Yusuf da shi da ƴan uwansa akwai abun wa'azuwa ga masu hankali. To wannan mai tafsiri, na san duk wanda suke da shi wannan tafsirin ya kawo shi.
Ya kawo abubuwan da wannan sura ta koyar da mu, darussa abin lura da yawa. Na ɗan zaɓi wasu, zan karanta mana ɗan cika lokacinmu da su. Sauran kuma masu tafsirin sai su je su duba. Ya ce farko dai wannan kissa, abu da ta ƙunsa, Allah ya kira ta mafi kyawun kissa. Allah tabaraka ta'ala duk kissarsa mafi kyau ce ko? Amma sai wannan ma Allah sai ce ahsanul qasas, mafi kyawun su. Akwai abin da Allah yake mara kyau? Babu. To kai daga wannan kaɗai zaka gane wannan kissa ta musamman ce. Yace an yi bayanin wannan kissa, an bayyana irin yadda rayuwa take daga wannan hali a koma wannan hali, daga halin musiba zuwa wata musiba, daga musiba zuwa wata musiba da ta fita, daga musiba zuwa baiwa, daga baiwa zuwa, daga zama, daga buwaya zuwa ɗa, daga ɗa zuwa zaman kurkuku. Gashi nan dai abubuwa duk wanda kun san duk mun yi su ko? Ice to daga cikin abin da kissar ta koyar, a ma fi hamilal adilla, kissa ta nuna hujjar gaskiyar annabta Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin yadda ya kissantawa mutanensa wannan kissa mai tsawo, wa huwa lam yaqra kutubal awwalina wala darasa ahada. Wannan ya nuna ashe wannan kissa ta nuna lalle annabi gaskiya ne, yadda ya kawo wannan kissar ba tare da ya taɓa karanta a littafi ko ɗaya ba, ba tare da yana da malami ko ɗaya ba. Ya nuna cewa eh, lalle shi annabin Allah ne, Allah ne subhanahu wata'ala yake sanar da shi. Ya ce sannan ya nuna cewar adalci, ashe adalci, ku lura da wannan abin da sura ta koya mana. Adalci ana neman kowa ya adalci a cikin dukkanin al'amuransa. Ba lallai adalci ya keɓanta ga shugaba na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma ba. Ice ba sai kuma ana neman ba sai ma har a ta a gidanka, tsakanin 'ya'yanka da iyalanka ana neman kai adalci. Ice ku duba a cikin wannan abubuwan da ya faru da Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam ya fifita sansa ga Annabi Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin. Ku duba yadda abubuwa suka zama, suka haifar. Kun gane ku abin da yake nufi? Ya ce ashe adalci ba lallai sai shugaban ƙasa ko gwamna ko waye ba. Ice ko a ina, ko a gidanka ba, ana buƙatar kai adalci. Ku duba yadda Annabi Yakubu da fifita Annabi Yusuf da shi ɗan uwansa a so mai haifar mai gari waya, shi a wahala, Annabi Yusuf a wahala, Bunyamin a wahala, ‘'yan uwan a wahala, duk kowa ya ji jiki. So ake abu ake sa karantar da mu, ashe kai adalci tsakaninka, ka daina fifita wani akan wani. Da Annabi Yakubu yi wannan, kun ga matsalar da aka shiga, kowa bai ji daɗi ba, kowa bai ji da daɗi ba, su su ji da daɗi ba, shi.